Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina. Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.
Dan halak, ba dai har ka iso ba.
Na iso, ina bakin gate.
Ikon Allah. To amma ya aka yi ka gane kwatancen da na yi maka? Gaskiya kanka yana ja.
Ai na faɗa miki ni raskwana ne, sarkin lissafi.
A gaskiya na ga alama. Ba matsala, idan ka ƙaraso bakin gate sai ka yi tambaya ka ce waye Maniru. Zai kawo ka falon baƙi. Ni ma gani nan zuwa.
To gimbiya.
Ina ni ko na zama gimbiya.
Na yi iyakacin bakin ƙoƙarina akan Hajiya ta fahimce ni, amma ta kasa fahimta ta, uncle.
Wai me yasa Hajiya Zaituna take haka ne? Ta bari kika auri wancan shashashan, ballantana wanda ya fi shi nagarta?
Ni da uncle zan zo har gida na same ka, don Allah kai yadda za ka shawo kan Hajiya. Dan ba zan iya yin aure ba tare da ta yarda ba, kuma ba zan iya fasa auren Kebi ba.
Kar ki damu, ba sai kin zo gidana ba, ni zan zo nan din na samu ita Hajiya. Idan tana takamar ita mahaifiyarki ce, ai mu ma iyayenki ne, mu ne za mu aurar da ke ba ita ba.
Shikenan uncle, yaushe za ka zo?
Wallahi ƙawata ban san yarinyar nan Ilham ba ta da hankali ba wallahi sai yanzu. Ni ce nake ba da wasa take yi, sai yanzu na tabbatar wallahi.
Lalle na yarda ta yaro kyau take ba ta karko. Ta manta irin cin mutuncin da dangin yaron nan suka mana lokacin da aka fasa auren su? Shine yanzu ta dawo mana da shi?
Ai duk ta manta, yanzu ta rufe idonta kwata-kwata ba ta ji ba ta gani.
To ai ba ƙyale ta zami ba. Dole mu haɗu mu mata taron dangi. Kina yi mu ma muna yi.
Gaskiya ne, kuma kin zo da magana kwakwara fa. Abin na Ilham fa sai an mata taron dangin nan fa. Na yi juyin duniyan nan da ita in gaya miki don ta haƙura amma ta ƙi.
To ko turo min ita zaki gida na yi maganin ta tukunna.
To shi kenan. Zan turo miki ita. Eh. Hakan za a yi.
Hajiya.
Kin ga idan maganar yaron nan zaki min kebi, kar ki kuskura ki tsoma.
Hajiya.
Dallar fa mun baki. Ka ji min yarinya kai.
Ashe ganinki ya fi jinki.
Ko dai jina ya fi ganina ba, ka daina zolaya ta ka faɗi gaskiya.
Da gaske nake, domin bisa al'ada ba kasafai ake samun mace mai daɗin murya ba, amma ke gashi duk kin haɗa biyun.
Na fahimci ka iya tsara kalamai, ko dai kai marubuci ne.
Duk wanda ya sami kansa a gaban tsaleliyar budurwa kamar ki, to ya wajaba ya tanadi manya-manyan kalamai waɗanda za su ja hankali musamman kuma su dace da sura irin taki.
Gaskiya ne ka daina fasa min kai haka.
To yanzu dai mu gaisa. Ina fata na same ki lafiya. Ya gida, ya kike, ya kuma mutanen gida?
Alhamdulillah zan ce, duk da dai ba kowa a gida.
To, ban gane babu mutane ba.
Da yake daga ni sai mahaifina sai masu aikin da ba a rasa ba ke zaune a gidan nan.
Ikon Allah, to sauran mutanen kuma fa?
Da yake mahaifiyata ta rasu tun ina jaririya.
Allah sarki, I'm so sorry. Allah ya jaddada rahama a gare ta.
Amin amin.
Madalla.
Kace kana kallo na. Ta yaya aka yi kake kallo na bayan ba ma kusa da kai? Domin message ɗinka ya ja hankali na matuƙa.
Zuciya ta zuciya, saƙo da saƙo.
Ce ni nake ki ci raina yake buri, ba na zancen kowa sai na ki, dan Allah kar ki samin gori, na kasa ɓoye soyayya.
Yanzu sai yaushe kenan?
Yanzu ni na miki kama da wanda zai jure tsawon lokaci bai ga wannan kyakkyawar fuskar take ba. Hmm? Haba mai Laila. Hmm? Za ki iya gani na kowane lokaci zan yi kwana in juyo ai.
Idan kana yabo na sai in dinga ganin kamar zolaya ta kake yi.
Babu maganar zolaya. Gaskiya da gaskiya ne. Tun lokacin da Allah ya haɗa zuciyata da taki, nake ganin jarrabawa kala-kala. Amma daɗi na abu ne mai zance mafi daɗi yake zuwa ma. Burina da fatana ma kawai Allah ya kai mu lokaci da zaki zama tawa. Ki zama matata a duniya kai har ma a lahira.
Da gaggawa haka?
Ah, to bai za a jira? Na tabbata akwai mahara suna nan sun yi lamɓo a gefe. Dama kawai suke jira su cafka. To ba zan taɓa wannan kuskure in ba su dama ba. Nan gani nan bari, ke tawa ce ni kaɗai ba ta kowa ba.
To, Allah dai ya zaɓa mana mafi alkhairi.
Ai ya ma zaɓa Laila. Ai tun da ya haɗa ni da ke an gama magana, sai dai kawai mai masa godiya. To ni zan wuce, sai dai mun yi waya.
Shikenan, bye bye.
Bye bye. Ina jin ma ba mamaki za mu yi bidiyo chat domin na ganki ki ganni.
Okay. Bye bye.
Kana biya? Kana biya? To, Allah ya saka da alheri. Daga lafiya. Ga lafiya. Ha, ko Allah.
Ni kaina ya kulle, na rasa menene mafita.
Ilham, wallahi ni ma kaina ya kulle. Na gama fafutukar in shawo kan Hajiya da ƙyar. Ashe ke kanki ɓangaren naki akwai matsala.
Ban san me yasa auren mu yake zuwa da tangarɗa fa irin haka. Kamar an tsara ke bi ba za mu taɓa rayuwa da juna ba.
Haba Ilham, wani irin mummunan fata kike mana ne haka?
Kai baka ga alamun kaddara kamar bata shirya mu auri juna ba?
Ni gaskiya ban gani ba, kuma ni ban san komai ba. Babu abin da nake iya hangowa saɓanin mallakar ki Ilham. Wallahi ban shirya rasa ki ba Ilham a wannan karan. A baya na sakaci na haƙura da ke, amma gaskiya ban da yanzu.
Ba zan ƙara bari ki ƙara sabuce min ba, Ilham.
Ni ma ban shirya rasa ka ba a wannan karan, Kebi. A shirye nake da na aikata komai don ganin mafarkin mu ya tabbata.
Na ji daɗin wannan kalaman naki, Ilham. Don haka mu haɗa ƙarfi da ƙarfe don mu tabbatar da mun kawo ƙarshen wannan matsalar tamu, wadda take barazana akan cikar burinmu.
Ina ta so ki zama tawa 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 ni kaɗai, tawa ni kaɗai. Karki haɗa ni da
Ai ƙawata, in gaya miki. Kin san dama ni kalan mijin da nake so bana son kula yara. To in gaya miki, wallahi wannan dai shi gashi dai ba yaro ba, ba kuma tsoho ba. Ga charisma, ke ga iya magana. Komai dai shi dai wannan bawan Allah gaskiya Allah ya sallame shi. Shegiya ƙawata, ki ce kin yi babban kamu kawai. Ai ni dai wallahi na samu miji. Dama kin san kuma daɗi ya takura ma akan in fitar da miji, yana so in yi aure kaza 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 kaza. To Allah ya bani. Kin ga? Yanzu ma gashi nan dan halak shine ke kira na. To ki ɗaga mana ku sha soyayya. To sai ma kin faɗa, ai ba sai kin faɗa ba. Sai anjima. Hello? Amincin Allah ya tabbata a gare ka, rabin raina.
Wai dan Allah Hajiya in tambaye ki. Menene matsalar yaron nan Kabiru da kika ce yarinyar nan ba za ta aure shi ba?
Yanzu Taji kana nufin ni ban isa ba da ƴata sai ka tsiye ni? Ni ban isa in sa ta ba, ni ban isa in hana ba kenan?
Ko shakka babu, kin isa da Ilham. Isan ma ta ce kika fi ƙarfin mu a wannan lokacin. Amma ina mai tabbatar miki yanzu ba za mu zuba ido ba gaskiya.
Ni fa na san dalilin da yasa nace ban amince da wannan auren ba.
Tun fa a wancan lokacin mun yi bincike akan yaron nan, ba shi da wata matsala daga shi har iyayen nasa. Kin ga bai daina santa ba. Gashi ya sake dawowa. Ina ganin bai kamata a ce ba zai aure ta ba.
Tun da wancan lamarin ya faru, babu wani mutuntawa yanzu tsakanina da mutanen nan.
Yanzu ina so ki faɗi dalilin naki. Idan ƙwarara ne, to sai mu haɗu mu mara miki baya.
Yanzu idan muka aura musu ita, wace irin alaƙa kake gani za mu yi da su?
Hajiya kenan. Yanzu wannan shine dalilin naki?
Yanzu Tajo kana ga wannan bai isa dalili ba a wajenka? Sannan ita da kanta ta ce da ƙyar mahaifiyar yaron ta amince da auren. Ba ka ganin za a tsangwame ta?
To bari ki jin gaya miki. A gaskiya wannan dalilan naki ba su da hujja. Bai kai da abin da zai sa ba za ta aure wanda take so ba. Kada fa ki manta. Shari'a ta ba Ilham dama ta zaɓi wanda take so a matsayinta na bazawara. Kin ga kenan mu ba mu isa mu tilasta ta ta auri muradin zuciyarmu ba.
Ai dama ba tilasta mata ne ba. Ina nuna mata hanya mai bullewa ne, amma tunda ta ki ji, shikenan ga fili nan ga mai doki. Kun ga tafiyata. Allah sanya alheri.
To ya zan yi Hajiya Balaraba? Hajiya ce ta zo har gidan nan ta tirsasa ni akan dole sai na amince, kuma ni na ga na rantse wallahi ba zan yarda ya aure ta ba. Kin ga yanzu kafara ta kama ni dole. Ai ke dai bari kawai. Ai ni yanzu ba abin da yake ban bakin cikin irin yadda muka dage muka haɗa kayan lefen nan. Ashe wutar shashashen za a kaiwa. Mu kai musu kawai mu tura musu aniyar su, in ya so ita kuma Farida idan aka tashi nata bikin sai mu haɗa musu wanda ya fi na wannan ɗin. Wai ki har yanzu baki gama girkin ba ne?
Hajiya na kusa gamawa.
To me ya fito da ke?
Na ji kamar kina waya ne akan bikin yaya.
Aure dai, ai ba za mu yi biki ba.
Yau Hajiya wallahi kamar kin shiga raina, dama ina so in ce miki kan mi wani bidiri a wannan bikin. Mu bari idan bikin Farida ya zo mai wannan kawai a ɗaura aure kowa ya watse.
Ai wannan kan kamar da ƙasa idan aka tashi bikin Farida ni ce uwar amarya kuma ni ce uwar ango insha Allah.
Allah Hajiya.
Kwarai da gaske Mabaruka, ai da alkhairi ake saka alkhairi. Yadda yarinyar nan take ƙaunar mu take daraja mu, lallai zan saka mata da sakamako mafi kyau.
Gaskiya ne, Allah ya amince to Hajiya.
Amin ya Allah.
Yanzu Hajiya ki zo ki zauna, bara in je in kawo miki abinci in haɗo miki da rizoli kafe.
Ilham, yanzu ni kika kai ƙara? Kuma ki rasa inda za ki kai ƙara ta sai wajen ƙanin babanki?
Ki haƙuri Hajiya, su ma ɗin fa na ga iyayena ne kuma ba wanda za su aurar da ni sai su. Kuma ni ina son aure Kebi ko don alƙawarin da ya riƙe mu.
Yanzu kina ganin Ilham, duk da abin da ya faru da ke, kina ganin akwai wani namiji mai alkawari?
Hajiya, ba fa duka aka taru aka zama ɗaya ba, kuma alamu sun nuna Kebi shi ya kamata ya aure ni, shi ya dace da ni tunda bugu da ƙari kuma ba zan bari Farida ta yi nasara a kaina ba, saboda idan na ƙyale shi ban aure shi ba, Farida za ta aure shi.
Yawwa, ashe ƙudurin ɗaukan fansa ne a zuciyarki. Yanzu na gane dalilin da yasa kika dage sai kin aure shi.
Amma Hajiya, ba kya goyon bayana akan na ɗau fansa akan abin da Farida ta mu. A ganin ki ya dace in zuba mata ido ta yi nasarar rusa min rayuwata?
Ni ban ce kar ki ɗau fansa ba Ilham, amma ba ta hanyar auren huce takaici ba Ilham.
Hajiya, ni fa ba auren huce takaici zan yi ba, auren soyayya za mu yi da ke. Kamar yadda yake so na, ni ma ina son sa, kuma na gano zan iya rayuwa da shi.
Ilham, this is the last time we will talk about this. Ni ba zan ana ki auren Kabir ba, amma ki san in wani abu ya biyo baya, you are to be blamed. Kina ji na ko?
I know, mommy. Insha Allah ma ba abin da zai faru sai alkhairi.
Ni ma ba fata nake ya faru ba, amma ina gaya miki Ilham, idan ya faru, to kar ki kuskura ki neme ni.
Hajiya.
Wane ne shi kuma ɗan wane ne shi?
Shi ba kowa ba ne, ba kuma ɗan kowa ba ne, amma ni Daddy a haka nake son shi.
Abin da ya fi muhimmanci a wajena shine abin da kike so. Kuma tun da har kina son shi, mu a wajenmu kuma ya zo da sauƙi.
That's my daddy. I love you so much.
I love you too, but we have to see who he is.
Yes, idan kana so ka gan shi, I can tell him to come so you see him.
Absolutely, yes. That will be better.
I'll tell him to come. I know you definitely like him.
You see, you never disappointed me, my one and only daughter.
Proudly her daddy's daughter.
Yeah.
Assalamu alaikum. Anti Tsahari, har yanzu ba masu kawo kuɗin nan ba su zo ba. Kuma saboda haka ne baban Zulaiha ya taso tun daga Onitsha. Yanzu haka yana gidan yayan shi, yana nan yana jira. Wallahi shi ne ma ya kira ni a waya ya ce min fa baƙin nan ba su zo ba. Shi yasa na ce to bari in kira ki in sanar da ki. To shikenan yaya, sai na ji ki zuwa anjima.
Umma, lafiya?
Lafiya ƙalau, babu wani abu.
Ko da wata matsala ne, Umma?
A'a, babu wani matsala.
Umma, kin ga baki saba ɓoye min abu ba. Dan Allah inda wata matsala ne ki faɗa mini.
Akwai wani abu da suka taso min Buba ne a yanzu.
Ko dai matsalan daga yariyan da ya so ya aura a baya ne?
Hasashen ki gaskiya ne.
Na yi zargin haka saboda kwana biyu na gaba ki ɗaya a ruɗe yake. Amma ba aka ce ta yi aure ba ne, Umma?
Alhakin abin da suka aikata ne yake bibiyan su daga mahaifiyar har yarinyar. Abin da nake so da ke, ki kwantar da hankalinki saboda na riga na fahimci cewa kina son shi ma yana son ki. Don haka ki ci gaba da wannan addu'an nan dai da kike yi, in Allah ya so ya yarda alkhairi zai zama mana. Kin ji ko?
To shikenan Umma. Na gode.
Malam Salim.
Ranka ya daɗe.
Ina so ka gabatar min da kai, wane ne kai?
Sunana Muhammad Salim. Mahaifina ya rasu. A halin yanzu ni maraya ne. Daga ni yanzu sai mahaifiyata. Ne ɗauki gabarin kula da ita. Muna zaune da ita cikin hukuncin Ubangiji da kuma kulawarsa.
Ayya, Allah ya ji kansa. Allah Ubangiji ya rahamshe shi.
Amin, amin.
Ina so na sani menene sana'arka?
Ranka daɗe, ni ɗan kasuwa ne. Ina kasuwancin shigo da kaya da fitarwa da su. A baya can na yi aiki na koyarwa na malanta. Da yake Allah kuma ya sa albarka a ciki. Duk da dai kafin nan ma na yi aiki a private organization. Na riƙe muƙamai daban-daban a matakai kala-kala. Kuma cikin ikon Allah Allah ya sa albarka a cikin al'amarin, an tafi da lamura yadda ya kamata, an kuma bar baya da kyau.
Matakin karatu fa?
A matakin karatu, ranka daɗe, na yi digiri ɗina na digirgir a fannin tsimi da tanadi. A cikin ikon Allah kuma mu ne na gaba-gaba a wannan zango, tunda mu ne muka fi kowanne ɗalibi fita da maki mai kyau. Hakan ya sa kuma muka samu tallafi a wajen kasuwancin ma, za ka ga duk abin da muka saka hannu a ciki yana fita daban kuma yana samun albarka sosai.
Masha Allah, ai ni ma shi na karanta.
A.
Kuma shi economics is my area of expertise a harkar business.
To daga dukkan alamu ashe za mu kwankwaɗi ilimi kenan. Domin ka san naku daban da irin namu. Eh, yanayin awon daban ne, ba kamar yadda ake ba da shi a wannan zamanin ba.
A da alama kam. Ina so in sani a ina ka sanya ta, Malam Salim.
To ranka daɗe, Allah Ubangiji Mahalicci shi ne ya haɗa waɗannan zuciyoyi guda biyu. Kuma cikin ikon Allah kamar ƙyattawa ashana suna haɗuwa sai al'amura suka fara gudana. Kuma na lura, na tsaya na yi nazari, na ga yarinya ce mai hankali da tarbiyya. Wannan ya nuna da tabbatar min cewa lallai wannan yarinya daga babban gida take. Saboda irin yanayin yadda take gudanar da al'amuranta. Ni ban tsaya na kalli yanayin fasalinta ko kuma yanayin shigarta ko wani abun nan ɗinta ba. Waɗannan abubuwan da na lissafa, tarbiyya da halayya da ɗabi'a mai kyau, su ne suka zargo zuciyata har na samu kaina a cikin halin da nake ciki yanzu.
Gaskiya na ji daɗi da ka fahimci haka, domin Laila ba yarinya ba ce da zan aura wa kowanne gama gari. Kuma Laila ita ce sanyin idanuwata, domin mun same ta ne lokacin da mun fidda rai da samun haihuwa saboda shekaru sun ja, sai kuma Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ba mu ita. Sannan a dalilin haihuwarta na rasa mahaifiyarta. Shi yasa kaga nake kafa kafa da ita kamar da na faɗa maka, nake bin dukkan abubuwan da take buƙata, naga eh lallai lallai ba a samu miskila ba a cikinsa. Kuma Allah cikin ikonsa tunda ta yi wayo ita ke kula da ni har izuwa yanzu. Tana ji da ni kamar yadda ni ma nake ji da ita kuma nake kula da ita. Kuma haƙiƙa babban burina shine aurar da ita ga mijin da ya dace kuma take son sa.
Gaskiya ne ranka ya daɗe, gaskiya ne.
Siffarka ta nuna kamala da nutsuwa kamar yadda ita Laila ta faɗa mana. Ina fata kamar yadda siffarka take haka cikin zuciyar naka take, wanda za ka riƙe amana idan Allah ya tabbatar da abun.
Insha Allahu baba, za ka same ni fiye da yadda ma ka gani a zahiri. Zuciyata cike take da tausayi da kulawa da ƙauna. Ma insha Allahu in Allah ya yi wannan amana ta da hannunmu, za mu riƙe ta riƙewa ta gaskiya.
Madalla, tunda Laila tana son ka, to haƙiƙa mu ma muna son ka. Kuma ka sani daga ranar da Laila ta daina son ka, to haƙiƙa mu ma za mu daina son ka.
A baba, to insha Allahu hakan ba za ta kasance ba. Da yadda Allah ba ma fatan haka. Insha Allahu.
Idan Allah ya yi aurenku da ita Laila, to ina so wannan ka saka shi a birnin zuciyarka.
Insha Allah. Insha Allah. To.
To, bismillah, Mallam Bukari.
Ah, to ai. Me kike leƙawa ne?
Kai nake leƙe mana, ya kuka ƙare?
Ai ciniki ya riga ya faɗa. Hands down, lakadan an gama zance. Gaskiya daɗinki mutumin arziki ne. Ashe shi ma economics ya karanta?
Eh, shi ma economics ya karanta. Dama na san za ku daidaita saboda yana son mutane masu tanadi.
In dai maganar tsimi da tanadi ne, to ba a barin mu baya. Ina miki fatan ganin cewa kin tashi daga gidan tsimi da tanadi za ki kuma tsunduma cikin wani gidan tsimi da tanadi ɗin.
Ka ce na fita daga gidan economics zan shiga gidan economics kenan.
My dear Laila, ina son ki sha kuruminki. Yanda ake tarairayarki ana shagwaɓa ki a nan gidan, to haka zalika ni ma idan kin je can zan miki. Ba ragi sai dai ƙari.
Fiye da yadda ma ba kya tsammani.
Promise, promise.
Promise.
Salamu alaikum. Ya sahare? Wani irin matsala kenan yaya? To, Allah ya sa mu ji alkhairi.
Tajo. Wannan yarinyar Laila ta gabatar min da mijin take so ta aura. Kuma na gamsu da shi bisa irin kamar da na gani yana da ita da kuma dattakunsa. Kuma ina ganin yadda na gan shi kamar zai iya riƙe amanarta bilhaƙi da gaskiya.
Amma ciyama.
Na'am.
Akwai wani hanzari ba gudu ba. Ka san yaran zamanin nan na yanzu. Sai fa an tsaya an yi bincike mai kyau a kansu. Musamman shi wannan da kake magana kafin a amince masa.
To, haka ne. Maganar ka gaskiya ne kuma zan saka a bincika wannan al'amari da kyau.
To amma ciyaman, me zai hana ni a sani ne wannan binciken?
Tajo, na fi so ka mai da hankalinka akan abubuwan da ya shafi wannan wato ayyukanmu na kamfani. Kuma tsoro na idan ka shigo cikin wato family affairs, hankalinka zai rabu biyu. So ina ga idan ka mai da hankalinka akan wato harkokinmu na kamfani, ina ga abin zai fi fa'ida.
To amma ciyaman, akwai wanda za ka sa ya bincika maka sama da ni ne?
Na sani, idan an sami sakamakon binciken, insha Allah zan sanar da kai.
Shikenan ciyaman, tunda ka ce haka, amma ni ina ganin aikin nan ba zai min yawa ba. Amma ina ƙara jaddada maka, ni ina zaman jiran umarninka ne ciyaman, kuma raina fansa ne a gare ka.
Kuma idan har ba mu same shi da wata matsala ba, me zai hana sai mu bashi aurenta. Sannan mu bashi wani matsayi na musamman a cikin harkokinmu na kamfani, wanda hakan ƙwarai shi zai taimaka wa Laila wajen cimma burinta.
Shikenan ciyaman, yadda ka ce haka za a yi.
Ba komai Tajo.
Hello Dr. Habib.
Alai Tajo, ya garin?
Kai gari ba daɗi.
Ka bari dan Allah, me yake faruwa?
Wai ka san me ciyama yake shirin yi kuwa?
A'a, ai sai ka faɗa.
Wai aurar da Laila zai yi ga wani mutum har ma ta gabatar masa da shi. Ya kake dariya kuma dakta?
To ai rama mun aka yi, tunda in har baka manta ba ni ka fara kasawa ko?
Kai dai bari kawai. Yanzu ina ji ina gani za ka sani. Wannan abun fa baba ni kaɗai ya shafa fa. Wannan barazana fa har da kai. Bai kamata ka dinga dariya ba.
Eh, wannan gaskiya ne kuma ka zo da magana fa. To yanzu wannan irin mataki kake ga ya kamata mu ɗauka?
Abin da ya kamata mu yi kafin wannan al'amari ya tabbata, mu san duk yadda za mu yi mu binciko wannan mutumin a ina yake ma tukunna, waye shi. Kaga ta haka ne za mu iya rusa magana kafin ta tabbata kenan.
Haka ne. To amma yanzu ta ina ya kamata mu fara?
Bisa al'adata ina keɓewa da sirikina domin jan hankalinsa da kuma damƙa masa amana ‘yata. Na taɓa zama kamar wannan da sirikina na farko. Yanzu gashi na zauna da kai a matsayin sirikina na biyu. Ina fata za ka riƙe alƙawari kuma ka riƙe ‘yata wacce nake ji da ita tilo ƙwaya ɗaya kamar rai.
Insha Allah Hajiya, na ɗaukar miki wannan alƙawarin zan riƙe ta amana fiye da yadda baki tsammani. Insha Allah Hajiya, ba zan baki kunya ba, na ɗauka miki alƙawari.
Ilham, ina fata wannan shine zaman ƙarshe da zan ƙara yi da mijinki. Kabiru.
Na'am Hajiya.
Ilham ta yarda da kai. Shi yasa na karɓe ka a matsayin miji a gare ta karo na biyu. Saboda irin ƙaunar da kake mata. Ina fata wannan damar da muka baka ba za ta zama silar nadama a gare mu ba.
Hajiya, in Allah ya so da ba zan saki cikin nadama ba. Na muke wannan alƙawarin kuma.
Ina fatan ba daɗin baki kake mun ba Kebi.
Na muke wannan alƙawarin kuma zan riƙe ta da gaskiya da amana insha Allah.
Allah ya sa.
Hajiya, insha Allah ba zan baki kunya ba.
Allah kuma ya ba ku zaman lafiya ya zaunar da ku lafiya.
Amin summa amin Hajiya, mun gode.
Soyayya, soyayya.
Allah ya muku albarka kuma Allah ya zaunar da ku lafiya.
Amin summa amin Hajiya.
Mun gode sosai.
Ina so ki zama kamar magani, magani.
Ki daina kuka haka mana Farida, sai ka ce ba jarumar 'yata da na sani ba.
Umma, dole ne kuka akan shi. Ki duba yadda na ƙwallafa raina akan shi, nake ta fafutukan ganin na aure shi. Amma dare ɗaya kawai ya je ya aure Ilham ba ni ba. Yanzu shi kenan Umma, duk ƙoƙarin da na yi ya tashi a banza.
Kwantar da hankalinki, insha Allahu duk fafutukan nan da kika yi ba zai faɗi ƙasa banza ba.
Me yasa Umma to yake son Ilham ba ni ba? Me yasa duk duniya baya son kowace mace sai Ilham?
Ke ma kin san ba haka ta bar shi ba, dan ba yin kansa ba ne.
Umma, yin kanshi ne wannan. Domin Ilham bata taɓa mishi komai ba. Ni na fi kowa sanin haka. Don ko lokacin da na ce asiri ma ta yi mai, ƙarya na mata saboda ita yake so ba ni ba.
Ki daina damuwa da wannan, muhimmin abu shine ya amince zai aure ki bayan ya auri Ilham. Wuyarta ki shiga gidan, na san za ki yi nasarar mallakar zuciyarsa.
Umma, idan har zan auri Kebi, ba zan taɓa iya zaman kishi da Ilham ba.
Me kike nufi?
Ba zan bar wannan auren ko wata guda ya ba Umma. Zan je ni duk abin da zan yi don ganin na raba auren Ilham da Kebi.
Daman kin san yadda zaki kika bani nake ta fafutuka? To ta yaya? Na ce miki ta yaya?
Yallaɓai, matar aure kuma? Ta yaya zan ɓoye matar aure da hankalina da komai na?
Wannan ai ba baƙon abu ba ne a yanzu. Domin shi mai laifi ai ba a iya gane shi ta fuska. Don haka ba yadda za a yi mu gaskata kalamanka har sai abin da bincike ya tabbatar mana.
Wallahi yallaɓai, babu komai tsakanin ita tun da ta zama matar aure. Ban san komai al'amarin da ya shafi rayuwarta ba.
Kaga bawan Allah, kai ƙoƙarin adana kalamanka domin lokaci shi zai tabbatar da komai ba wai kalaman bakinka ba.
Amma ina tambaya malam.
Ina jin ka.
Amma dan Allah waye ne suka kai ƙara na ko in ce suka kawo ƙara na ne?
Alaikum salam. Alhamdulillah, ‘yan halak ana magana to kaga bawan Allah da ya ƙara ka. Ina fata ka gane waɗannan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ta yaya za ka zarge ni akan matarka da na ɓoye matarka? Ta yaya za ka zarge ni akan na ɓoye matarka? Ta yaya zan ɓoye matarka, matar aure?
To idan ban zarge ka ba, ka gaya min wa zan zarga. Duk faɗin duniyan nan da wa matata ta yi doguwar soyayya idan ba kai ba? To ka faɗa min wa zan zarga in ba kai ba. Ranka ya daɗe, ni fa na faɗa muku ba wani wanda nake zargi idan ba shi ba. Don haka ku bincike shi ya faɗa muku inda iyalina suke. Kawai wannan shine gaskiyar magana. Ko ba haka ba ɗan Ladi?
To, tun da dai Yallaɓai ya ce a bari a yi bincike, ka yi haƙuri a yi binciken.
Ah, yallaɓai, wallahi, tallahi, wa billahi azim ban san inda matarsa take ba. Hasali ma ban da wata alaƙa da ita kwata-kwata. Tunda ta yi aure, ina ni ina mu'amalar da matar aure? Wallahi san ba halina ba ne. Wallahi duk wanda ya sani bai san da irin wannan ɗabi'un ba. Wallahi malam ka daɗe.
Shikenan, tunda ka yi rantsuwa, ka yi rantsuwa ka tabbatar cewa baka da hannu a cikin wannan al'amarin, ba damuwa. Za mu sallame ka, za ka iya tafiya. Amma idan akwai buƙatar mu sake gayyatar ka domin amsa wasu tambayoyin, za mu iya neman ka a gaba. Amma yanzu za ka iya tafiya. Yanzu za ka iya tafiya.
Na gode, Allah ya saka muku da alheri. A fito lafiya ko? Fito lafiya.
Ta lafiya.
Na bar ku lafiya ko? Fito lafiya.
Amma yallaɓai, ya za a yi ku sallame shi haka salin alin ba wani komai yallaɓai ku ce tafi? A gaskiyar magana ne ina ganin haka fa bai yi ba. Ai ya kamata ku matsa shi ya faɗi inda iyalina suke. Gaskiya.
Kai kake ganin haka. Ai abin da nake so in tabbatar maka shine an san da wuyan biri ake ɗaure shi a ƙugu. Eh, akwai tanadin da muka yi.
Amma ranka ya daɗe, saboda Allah da Annabi, kai ka riga ka san ɗayan mutumin yau fa yanda yake. Wallahi in bai ji matsa ba, wallahi ba zai faɗa muku gaskiya ba.
Bawan Allah, akan aikin mu muke. Duk abin da kaga muna yi muna yin shi da lissafi. Eh, in Allah yadda baka da matsala, ka bar abin a hannunmu.
Tun da har ya ce mu yi haƙuri, ka yi haƙuri ka bar su, aikinsu ne, sun san yadda za su yi.
Ka yi haƙuri.
Gaskiya tsakani da Allah ne.
Yaya Buba! Yaya Buba! Don Allah ka yi haƙuri ka saurare ni. Don soyayyar da kake yi wa Annabi, Yaya Buba, ka saurare ni.
Ke nake saurara. Ina kika shiga ake ta neman ki?
Yaya Buba, gidan 'yan uwana fa na je.
Ba gaskiya ba ne. Babu inda ba a neme ki ba, amma babu labarin ki. Ba a san inda kike ba. Shin kin san cewa kuwa kin tasar ma da mahaifiyarki hankali sosai matuƙa? Ni kuma kin sa ana tuhumata. Ana zargin ina da sa hannu wurin ɓacewarki.
Yaya Buba, to akan me za su zarge ka?
Akan me ba za su zarge ni ba?
Saboda kowa ya san kai mutumin kirki ne. Ba za ka taɓa iya aikata wani abu kwatankwacin irin hakan ba.
A ki gaggawa sanar da ni abin da ya sa kike nema na. Saboda kar wani ya zo wucewa ya gan mu tare da ke a yanzu. Au, wannan shine dalilin da ya sa kike nema na?
A'a Yaya Buba. Yafiyarka na zo nema. Don Allah Yaya Buba ka yafe mun. Tun lokacin da na butulce maka, ban sake ganin daidai ba. Don Allah Yaya Buba ka yafe mun. Ko zan daina ganin masifu kala-kala a rayuwata. Allah Yaya Buba.
A ni ban ƙullace ki ba Zabadiya. Hasali ma tuni na riga na daɗe da yafe miki. Ban sa ki a raina ba.
Ni na fi so ka gaya min da bakinka kunnuwa na su ji.
Na ji, amma ina da sharaɗi.
Menene sharaɗinka?
Ce ni nake, ki ci raina yake buri, ba na zancen ko.
Amma dakta, me ka fahimta game da late comer ɗin nan?
Ai Alhaji, abin da na fahimta kawai gold digger ne.
Ni ma kai na fahimta ta kenan. Kuma na yi ƙoƙarin akan na nusanta da ciyaman akan maganarsa. Amma ciyaman kwata-kwata ya ƙi fahimta ta.
Ni babbar fargaba ta ma kada ya rusa mana shiri.
Kaga shirin da muka ɗau tsawon lokaci muna yin sa. Wato muddin muka zuba masa ido, to fa zai rusa shi ba.
Amma Alhaji, ya kake gani za mu ɓullo wannan al'amarin?
To kaga dai na farko dai ciyaman ya ƙi fahimta ta akan maganarsa. Kuma yanzu haka shirye-shiryen aurensa da Laila ya kankama.
Tabbas idan har muka bari wannan auren ya kasance, to babu shakka ya maida mu baya fiye da yadda kake tunani.
To, zan sake ƙoƙarta da fahimtar da ciyaman akan maganar.
Wannan ba Zabadiya ba ne kuwa?
Zabadiya?
Ba ita bace.
Ya za ki ce mun ba ke bace? Ba niƙab ba ko ma me kika sa na ganki zan gane ki.
Haba malam, na ce maka ba ita bace ba.
Kai kuma wallahi ka bani kunya. Tur da namiji mai bibiyan matan aure.
A'a, ka yi haƙuri Ɗanlami, wallahi ba abin da kake tunani ba ne. Ka tsaya maka bayani yadda za ka fahimce ni dan Allah.
Me nake tunani? Ka adana yawun bakinka kawai. Za ka yi bayani in muka haɗu a ofis ɗin Hisba. Kakanan kamar mutumin kirki. Bari ka gani ma. Hello Badamasi, ina kake?
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Shigo man, a'a.
Assalamu alaikum.
Ikon Allah. Buba.
A'a.
Lafiya dai ko?
Babban dalilin da ya sa na buƙaci ganawa da ku shine domin na wanke kaina bisa ga zargin da kuke min.
Ai Buba ba maganar zargi ba ne. Ai abin ka ya wuce zargi. A kama ka red handed da iyalina kuma ka ce ana zargin ka. Ka ga Buba, abin da nake so da kai, dan Allah ka fito min da iyalina, ka kawo min, ka dawo min da matata kawai, maganar nan ba su je ko ina.
Badamasi, wallahi ba ni da sa hannu bisa ga guduwarta daga gida.
To amma Buba, shin da gaske ne an gan ku kai da Zabadiya?
Eh, da gaske ne.
Ai kuwa tun da haka ne, baka da wata hanya da zaka wanke kanka. Dumu-dumu kana cikin zargi. Duk inda ‘yata ta shiga a duniyan nan, ka san inda take.
Umma, wallahi ina so ki yarda da ni, duk abin da na faɗa muku babu ƙarya a ciki. Kuma idan Allah ya dawo da Zabadiya, za ku tambaye ta gaskiyar lamarin.
To ni yanzu abu ɗaya nake so in ji daga gare ka. Shin ka san inda Zabadiya take a halin yanzu ko kuma a'a?
Wallahi ban da masanin inda ta je, amma ta yi min alƙawarin dawowa gida.
To yaushe?
Eh to.
To idan kana so mu gamsu cewar duk abu da kake faɗa gaskiya kake faɗa, ka ɗauko wayarka ka kira mana ita yanzu mu ji ta. Kuma ka sa ta a handsfree kowa ya ji, domin kai kaɗai ne kake da lambar wayarta. Ko ba haka ba?
You have dialed is currently switched off. Please try again later. Thank you.
A wayar a kashe take, amma ina so kwantar da hankalinku. Kuma kamar da ta yi min alƙawari, ta yi min alƙawarin cewa za ta dawo gida duk inda take. A daga yanzu zuwa kowane lokaci za ku iya ganin ta.
To idan bata dawo ba fa? Wallahi tallahi idan bata dawo ba kai za mu kama. Yawwa.
Kai kana da tabbacin ma ya kira wayan nan daidai?
To waye sani, ba dai mun ga yayi abin da yayi ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in matata bata dawo ba, ka sani ka kuma sani, wallahi tallahi kai za mu kama. Ba za mu taɓa ƙyale shi.
Har yanzu baka faɗa min dalilin da zan rusa wannan auren ba, Taju. Kuma ka sani ba na aikata abu sai da hujja.
Wato ciyaman, sai nake ganin kamar an yi gaggawa a lamarin auren nan. Me zai hana ɗan ƙara lokaci?
Sau nawa zan faɗa maka ba ni da lokaci, Taju? Za a iya waye gari ba ni, kuma ka san ba ni da wani lokaci da zan ɓata.
Amma ciyaman.
Dakata, dakata, Taju. Me yasa a komai ka min biyayya, amma ka gaza yi min biyayya akan auren Laila? Ko kana da wani niyya ne da ni wanda ban sani ba?
Ko kaɗan ciyaman, ba wani abu da nake ɓoyewa. Kurun dai ina gudun kar a yi kitso da kwarkwata ne. Wato kar abin da ya faru da 'yar yayarmu ya faru akan ita Laila. Wannan kawai shine.
To me ya faru ga ita 'yar yayan naku?
Wato ciyaman, ita da mahaifiyarta sun biyo sun zuciya. Suka je suka auri wani yaro wanda ba mu san kanshi ba. Sai da abu ya zo ya dagule kuma daga baya sai aka zo aka samu a ciki.
To ni ina da yaƙinin wannan yaron ba zai ba mu kunya ba. Na gana da shi ba sau ɗaya ba. Yaro ne mai dattako ga kamala. Na tabbatar zai riƙe amanar Laila kamar yadda nake fata.
To, Allah ya sa haka ciyaman.
Wato ni ma duk wani faɗi tashi da kaga nake duk akan farin cikin ita Laila ne. Kuma zan fi kowa farin ciki idan abin da kake faɗi akan yaron gaskiya ne. Sai dai in ce ko Allah tabbatar mana da alkhairinsa.
To amin sun amin. Ai haka nake so na ji ya fito daga bakinka.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Buba. Zabadiya. Zabadiya, ina kika tafi kika bani? Kin san me zuciyata ta yi kuwa? Kin san ya na ji a cikin raina da kika tafi kika bani, Zabadiya? Kin sa ni a cikin mawuyacin hali, Zabadiya.
Dan Allah mama ki yafe mu.
Na yafe miki, Zabadiya. Amma abin da nake so da ke, nan gaba duk rintsi duk tsanani, kar ki ƙara zuwa wani wurin ki bani, kin ji ko?
Ba zan ƙara guduwa ba, mama. Amma please kar ki ce na koma gidan Badamasi.
Zabadiya, na yi miki alƙawari. Babu wani wanda zai saki ki koma in har zuciyarki ba ta so. Ba zai wani saki ki zauna da mutum a matsayin dole ba. Kar ki kuma. Buba. Na gode, Allah ya saka maka da alheri, Allah ya albarka.
Amin, ai ba komai, yi maka ne Umma.
Yawwa. Allah ya na
Umma, ka ga yadda kai kyau kuwa kamar wani ango?
To ai angon ne. Amma fa naki. Kuma zan ci gaba da kasancewa angonki ko da yaushe.
Da gaske nake, kai kyau sosai.
To na gode. Akwai wani ɗaurin auren wani abokinmu ne da za a yi, don ma na makara shine nake ta hanzari ne sauri na je.
Allah sarki, Allah sanya alkhairi.
Amin amin. To mu ne za mu je mu kai kuɗin, zan ɗau mai kuɗin da goro da ɗan sayakin kaya a je a ɗaura. To shi ne. Ina fatan dai ba wani abu da ake buƙata ko? Kin ga kuwa kin tuna min kuwa maganar tafiya China nan. Yaushe ne kira ni, ina kyautata zaton gobe ne. Ah, ya na ga ranki ya ɓaci.
Allah sa dai ba daɗewa za ku yi sosai ba.
A'a, kar ki damu, sati 2 ne za mu yi kacal.
Sati 2 ba, shi ne ba za ku daɗe ba?
To menene a ciki? Kar ki manta fa, ita wannan dukiya ce tamu da za a ɗauka a je a juya ta. Ba za a bar ta a danƙare a guri guda ba, ai dole sai an yi abin da ya kamata. Ki saki ranki, ki yi murmushi, ki mana fatan alkhairi. In ban da abinki ma'u, dukiya na zaune ba a juya ba ai sai ta lalace ko? Kuma ke da kika saba zama lokacin da kuna tare da Ilham, menene kuma na damuwa yanzu? Zaman kaɗaici ai ba sabon abu ba ne a wurin ki. Hmm?
Ai yanzu na fara sabawa da rayuwar mu amma ni kaɗai ce mai kai. Amma ka yi haƙuri, insha Allahu zan kiyaye, amma Allah ya taimaka ya ba da sa'a.
To Allah ya miki albarka. Na duba Boɗe tana bacci. In kin tashi ki duba ta, ki shafa mata kanta, ki mata Allah ya mata albarka, ni na fita.
Insha Allahu za ta ji.
Yawwa. Kar ki manta a koda yaushe ina tare da ke. Ina ƙaunar ki da ke da abin da kika haifa. Kin gane? Sai na dawo.
To sai ka dawo.
Yawwa. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Kai, miss call haka rututu? Alo Maniru, lafiya na ga kiranka haka gashi burjik?
To yanzu kai Salim ba dole in ta kiranka ba?
To sai ka ce wanda aka ce maka zan gudu, Maniru?
Shiru babu ango babu ɗuriyarsa, mutane sun taru ana ta jiranka.
Afuwan, afuwan, na ɗan makara ne, amma ga ni nan zuwa. Na ga amaryar ma ta kira ni, amma dai ga nan a hanya, insha Allah zan zo. Yawwa. Halo? Amarsu ta ango. I am sorry, sweetheart. Ga ni nan ma zuwa gidan, za ki ganni ba jimawa, kar ki daidai na ɗaga hankalinki. Kin ji? Love you more. Love you too. Yawwa. Assalamu alaikum. Amarya ba ta laifi ko da kin kashe 'ya'yan masu gida. To ya ke fa wannan amarya fa 'yar gata ce. Kin zo kin taho gida kin yi zaman ki ba 'yan rakiya. Au, ba za ki yi magana ba? Kar dai fa ki ce fa sai na sayi baki. Don wannan amaryar ba kamar kowace amarya ba ce. Amaryar da ta tare a gidansu, ango ya ɗauko kaya niki-niki ya biyo ta? To amaryar da babu wanda ya rako ta, wani baki kuma zan siya?
Wa ya gaya muka ba wanda ya rako ni?
To waye rako ki? Faɗa mun ji. Domin dai ni ban ga ƙawaye ba, ban ga kowa ba.
Gashi nan babban abokina kuma babbar ƙawata, daɗi na.
Gaskiya kina ji da daɗin nan naki.
Ashe fa sai ka siya bakin zan yi magana.
Ai kin riga kin yi magana 'yan leleta. Manta da maganar siyan bakin nan, mu ci gaba da magana kawai.
Sai fa ka biya.
To na ji, shikenan zan biya. Amma yanzu buɗe min kyakkyawar fuskar nan taki tukunna.
Na ƙi, waiwayan.
Na mata magana ga ta nan la ga ta ta buɗe, ta buɗe, ta buɗe. Kashi na karɓi. Karɓi na. Kin ga abin da ya kamata, wasan nan ba zai yi a nan falo ba. Ga kaza nan na siyo miki. Ki tashi mu shiga ɗaki mu yi alwala, mu yi sallah, mu yi godiya ga Ubangiji. Ubangiji da ya nuna mana wannan rana. Ki kintsa in kintsa. Daga nan sai kin ga duk abin da ya kamata sai a wanzar da shi.
Wani kaɗai, karki haɗa ni da.